Aminu J Town ya yi kaca-kaca da gwamnan Katsina saboda kukan da ya yi a mutuwar Buhari. Fitaccen ɗan TikTok Aminu J Town ya samu gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda ya masa wankin babban bargo akan yadda gwamnan ya zubar da hawaye, ya yi kuka, ya gode wa Allah a lokacin da ake ƙoƙarin binne tsohon shugaban ƙasar Najeriya marigayi Muhammadu Buhari. Ko da ba a faɗa ba, kowa ya san cewa jihar Katsina, wato jihar da Umar Dikko Radda yake jagoranta, tana sahun gaba a cikin jihohin Najeriya da suka fi ko'ina yawan 'yan ta'adda, da sace mutane, da kashe mutane, da garkuwa da mutane da dai sauransu. Kowa ya san jihar Katsina tana matuƙar fama da duk waɗannan manyan matsalolin. Aminu J Town ya yi ƙorafin cewa, kamar yadda aka sani a jihar Katsina ko kuma a jihohin da 'yan ta'adda ke cin karensu ba babbaka, suna wa matan aure fyaɗe a gaban mazajensu, su wa 'ya'ya mata fyaɗe a gaban iyayensu, suna kashe mutane ba gaira ba dalili, su yi garkuwa da mutane, su nemi manyan kuɗin fansa. Wani lokaci a ba su kuɗin fansar, su saki waɗanda suka yi garkuwar da su, wani lokacin kuma a ba su kuɗin fansar, su riƙe kuɗin fansar, su kuma kashe waɗanda suka yi garkuwar da su. Duka waɗannan munanan abubuwa da makamantansu suna faruwa a wasu jihohin Najeriya da 'yan ta'adda ke cin karensu ba babbaka, wanda kuma jihar Katsina tana cikin wannan ibtila'i da jarrabawa. To akan wannan ne J Town ya fito ya ƙorafi, me yasa gwamnan Katsina Umar Dikko Radda baya yin irin wannan kukan idan irin haka ta faru a jiharsa? Inda Aminu J Town a wannan zazzafan saƙon nasa ya aika wa gwamnan Katsina Umar Dikko Radda zazzafar tambaya cewa shin waɗanda 'yan ta'adda ke kashewa a Katsina ba mutane ba ne? Shin Buhari shi kaɗai ne mutum wanda idan ya mutu za a yi kuka? Shin waɗanda ake kashewa a Katsina ba gaira ba dalili, kare rayukansu da dukiyoyinsu a kan wa yake?
Wato yadda gwamnan Katsina Dikko Radda ya yi kuka a lokacin da ake jana'izar Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Idan da haka kake kuka a duk lokacin da aka taɓa wani talaka ko ka ji cewa an yanka ko an kashe ko an sace wani talaka a jihar Katsina, wallahi da yanzu ƙarshen matsala da insecurity da ke jihar Katsina ya kau. Yadda Dikko Radda yake kuka a lokacin da ake jana'izar Muhammadu Buhari, inda a duk lokacin da ya ji cewa yau an yanka ko an kashe wani iyalai ya je musu ta'aziyya, haka yake kuka, ko kuma irin kuka da baƙin cikin da ya ji a lokacin da ake binne Buhari na jimami, da haka kake jin jimami ko baƙin ciki ko jajantawa akan al'ummar jihar Katsina. Da yanzu kun tsaya tsayin daka babu dare babu rana an kawo ƙarshen insecurity a jihar Katsina. Wannan abun da ka yi abu ne mai kyau na nuna tausayawa a matsayin Buhari na uban gidanka. Muna wa Buhari addu'an Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yafe mai kurakuran shi, Allah ya sa shi a aljannarsa. A wannan karan ma muna ƙara maimaitawa cewa duk abin da ya mana ta ɓangaren mu mun yafe masa, ko a lahira kar Allah ya sa mu yi hisabi tare da Buhari. Amma ina so ka sani, da ran Buhari, da raina, da ranka, da ran wanda yake tura wulbaro, da ran wa'annan mutanen ƙauyen da ake kashe su ku ji ba a kashe komai ba, wallahi duka ɗaya ne a wajen Allah. Ran wanda ya fi wani muhimmanci shine mutumin da ya fi jin tsoron Allah. Dan ana iya zuwa lahira mutanen da kuke musu kallon ba komai ba ne su a duniya, saboda kyakkyawan alaƙar da suke da shi da Ubangiji, ku ga sun fi ku matsayi a wajen Ubangiji. Yau saboda shi shugaban ƙasa ne ya mutu, mai gidanka ne yana da alaƙa da kai, a bainar jama'a kake kuka, kake nuna alhini da baƙin cikinka a fili. Amma ana kashe al'umma a jihar Katsina, ba ku kai musu ziya kai. Ku ji tsoron Allah fa, ku ji tsoron Allah. Wallahi akwai yawma tubular sara'i, ranar tonon asiri. Wallahi akwai ran da mutum zai ga uwarsa da uban shi ya gudu, akwai ran da mutum zai ga ɗansa da matarsa ya gudu, akwai ran da mutum zai ga kai wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'ani yughni. Kuna kuka saboda Buhari ya mutu, saboda shi ran shi ya fi ran sauran al'umma. Amma kullum ana kashe mutane ana sace su, ba za mu taɓa gani kun nuna baƙin cikin ku akan haka ba. Allah kai mu lahira lafiya. Muhammadu Buhari kuma ya tafi, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai. Amma ku sani rai bai fi rai ba. Da ran Buhari Da ran yaron da aka haifa yau jariri, duka agun Allah rai ne, kuma an je lahira zai musu hisabi.
Hakika ita dai mutuwar Buhari tabbas manyan Najeriya sun ji ta, ta kuma jijjiga su, amma da yawa daga talakawan Najeriya wannan mutuwa ta Buhari ko a jikinsu. To gwamnan Katsina dai Umar Dikko Radda ya yi wata magana tun a baya wadda ta kama da martani zuwa ga Aminu J Town. Ga dai abin da gwamnan ya ce.
Wallahi, tun daga ni har wa'annan masu mukamin da zababbun, wallahi mu muka ja kanmu, mu muka yi ta muka nemi ƙuri'un mutane, mu muka ce za mu yi wannan aikin. Shi yasa in an zage ni sai in haƙura, in an ci mutunci na sai in haƙura. Wannan abun ya ja man, da ina gidana da ba a zagan ba, da ba a ci mutunci na. So kuma shi ya sanya na ce da ni da su mu zo gabanku, in zagin namu za ku ku zage mu, in cin mutuncin mu za ku ku ci mutuncin mu, inda muka ga abin da zai amfane mu mu ɗauka ya amfani mutane mu je mai masu. Domin in ma baka bari mutane suka yi ma wannan abin ba, to za su bakka da Allah, Allah ya ma. To ba ƙara ma ka ji ta mutanen ba, inda kake iya gyarawa ka gyara. So dukkan ku kan wanda ya ji haushi kan wani comment da wani ya yi, because ya yi ne don mu gyara, ya yi ne don mu yi abin da ke daidai, taimakon mu ya yi.
To yanzu dai wani raɗe-raɗi ya fara yawo lungu da saƙo a cikin Najeriya cewa gwamnati za ta fara kama masu yin kalaman banza akan mutuwar Buhari.
Na ji wasu sun fara kiraye-kiraye wai hukuma ta kama masu murnan Buhari. To duk wanda ya bari har aka yi sallan tsinanne mushen gawa Buhari ba a zo an kama mu ba, Allah ya tsine masa albarka. Yaushe yaushe Malam Aminu Kano ya rasu, Allah ya masa rahama. Ka faɗa min ka ga mutum ɗaya da kaga ya fito yana murna da mutuwan Malam Aminu Kano? Saboda me yasa? Ya aikata abin alkhairi. Shi kuma wannan tsinannen da ya zo ya ringa zaluntar mutane a ce ba za mu faɗa ba, to wanda ya fasa kama ma Allah Ubangiji ya tsine masa albarka. Kuma duk malaman da kaga sun fito suna goyon bayan a yafe Buhari wancan lokacin da su aka yi zaluncin. Duk kuma masu fitowa suna kiran 'yan arewa da dabbobi saboda sun ƙi su yafe wa Buhari, to ku ne dabbobi jahilai. Idan kowane shugaba dai hau yayi zaluncin da yake so kuma ya mutu a zo a yafe mishi, to kun ga ana gwada wa na baya ma kenan idan sun zo sun yi zalunci yafe musu da a yi. To don haka wanda yake kai ma zalunci dai ci gaba da yi. Amma an haɗa baki da ku mutane an yi zalunci kuma ku ce mutane ba za su faɗa ba. Shi wanda ya ce ba dai yafe wa Buhari ba ya ce maka sai ka je kai ka, shi wanda ya ce ba dai yafe wa Buhari ba ya ce kai ma kar ka yafe masa dole ne. To kai ma in ka ga ba za ka yafe mishi ba, babu wanda ya ce kai ma ka ce sai ya yafe mishi. Mu dai kan wallahi ba za mu taɓa yafe masa ba.